Babu shakka a yanzu Hairana tana cikin wani mawuyacin hali a lokacin da Imran ya farka ya buɗe ido ya gan shi a gadon asibiti yake tambaya shin menene ya faru da shi. Daga kallon Hairana da ya yi shi ne yake tambaya wai shin Hairana wace ce ita? Wannan tambaya ta yi matuƙar ɗaga hankalin Hairana, musamman a lokacin da ta gama zayyana musu duk wasu abubuwa da ya kamata su sani waɗanda suka kaɗe shi to sun sani, amma kash, maganar tashi da tata ta bambanta. Kamar yadda ta gaya musu, shi kuma sai ya nuna cewa bai ma san ta ba, sakamakon cewa ƙwaƙwalwarsa ta bugu, komai da ya sani na ƙwaƙwalwarsa ya goge, sai dai wani sabo shi ne yake cikin ƙwaƙwalwarta ko kuma zai shiga cikin ƙwaƙwalwarsa a nan gaba. To a yayin da kuma mahaifiyar Imran ta je gidan su Hairana a kan cewa ta roƙi mahaifiyar Hairana da domin cewa a sako mata mijinta, baban su Imran kenan, inda aka kama baban Imran aka killace shi a police station, ganin cewa sun san inda aka tafi da Hairana da kuma Imran. Wannan abu ya yi matuƙar ɗaga wa mahaifin Imran hankali, sakamakon cewa bai taɓa tunanin mahaifin Hairana zai masa haka ba. Duk tsohon sanayyar da ya sani bai yi tunanin haka za ta iya faruwa a tattare da shi ba. To amma a yanzu a inda gizo yake saƙan shi ne a lokacin da Hairana ta ji wasu munanan kalamai daga bakin Imran. A lokacin da ya farka a gadon asibiti yake tambayar Imran Hairana wace ce ita. Wannan tambaya ta yi matuƙar tsaya mata a cikin zuciya, sakamakon cewa irin abubuwan da ta faɗa a kansa bai kamata a ce ya yi mata haka ba. To a yanzu shin masu kallo ko kuma in ce masu sauraronmu, me kuke tunani zai iya faruwa a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne? A yanzu haka dai mutane da dama suna tunanin cewa mahaifiyar Hairana za ta iya sa baki a kan cewa a saki mahaifin Imran, sakamakon cewa mahaifin Imran shi ma a karan kansa ya ce tun lokacin da ya kore shi ya bar gida bai san inda yake ba. To mahaifiyar Imran tana nan tana ta zulumi, shin me ina za ta dosa ko kuma me za ta yi? Bayan lokacin da ta je ganin mijinta 'yan sanda suka hana ta shiga, wannan abu ya yi mata ciwo matuƙa, ya ta ma rasa me za ta yi. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta DM Hausa 24. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha ta farko, to da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta DM Hausa 24.